Hello, assalamu alaikum masu kallon wannan tasha tamu ta Samarin Bana TV. Sunana Tasi B Engineer. A yau na yi muku babban kamu na matashin mawaƙi. Za mu tattauna da shi domin mu ji irin tasa baiwar. To, da farko dai mune maka barka da zuwa.
Barka dai.
Sannan kuma za mu so mu ji sunanka da taƙaitaccen tarihinka.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abubakar Sale Said, wanda aka fi sani da Sadiq S. Ɗorayi. An haife ni a Dala, na yi primary school ɗina a Ƙofar Mazugal Masaka. Sannan na kammala secondary school ɗina a Ɗorayi Ƙarama.
Gaskiya ne. Sadiq S. Ɗorayi.
Na.
Shin ta yaya ka samu kanka a harkar waƙa?
Eh to, gaskiya na tsinci kaina a harkar waƙa ta dalilin yayyen mu a harkar.
Yayye kamar suwa kenan?
To, yayye su ne dai kamar irin su Abubakar Sani, su Nura M Inuwa, Umar M Sharif haka, sai Hamisu Breaker wanda muna tare da shi, sai kuma babban oga Sadi Sidi Sharifai da dai sauransu haka.
Gaskiya ne.
Da dai sauransu.
S. Ɗorayi.
Na.
Shin wace irin waƙa kake rerawa?
Eh to, gaskiya ina rera waƙa irin ta Hausa, waƙoƙi irin na soyayya haka.
Na soyayya?
Eh.
Tun yaushe ka fara waƙa kuma waƙoƙinka nawa?
To, na dai fara harkar waƙa a tun 2012.
2012. A ga kusan shekara 7 kenan?
Kusan shekara 7 kenan. Kuma aƙalla waƙoƙina za su kai kimanin guda 20 yanzu haka.
20.
Banda waɗanda suke a rubuce.
Lallai
Iya dai waɗanda aka bubbuga.
Tafiya ta yi nisa. Sadiq S. Ɗorayi.
Na.
A cikin waƙoƙinka wacce ce wadda ka fi shan wahala, sannan kuma masu kallon mu za su so su ji wacce ce bakandamiyarka?
Gaskiya. To, gaskiya waƙar da na fi kamar shan wahala a kanta ita ce waƙar da na fara yi ta farko, kuma waƙa ce ta biki.
Gaskiya ne.
Ita ce na sha wahala a kanta gaskiya. Da kanta dai ina jin ban sha wata wahalar wasu waƙoƙi ba.
Gaskiya ne.
Waƙa ta gaskiya bakandamiya wacce nake ji da ita kuma mutane waɗanda suka san ni a harkar suke son waƙar, ita ce waƙar Mai Sona.
To, waƙar Mai Sona. Amma ga dukkan alamu wannan waƙar taka, tun da ka bata a matsayin bakandamiya, alamu ya nuna.